Kuɗi ne ake ansa masu yawa, kuma wajibi ne a gwada mutane yadda ake sarrafa wannan kuɗaɗen a duka jami'o'in gwamnatin tarayya dukkansu da suke Najeriya, kusan 250 da wani abu, banda polytechnics, banda colleges of education, ba wanda bai amfana da wannan kuɗin duk shekara. Makasudin taron dai a faɗakar da mutane ayyukan da wannan hukuma ta TETFund take yi, sannan kuma a yi magana da wa'anda suka fi amfana da shi wannan tsari na TETFund, wato jami'ai, makarantu da kuma ɗalibai. Sannan kuma a amshi shawarwari ga jama'a akan yadda za a bunƙasa wannan aiki na hukumar tallafawa manyan makarantu na gaba da sakandare a Najeriya. Wannan shine makasudi, wannan kuma shine na farko da ake so a jawo al'umma a ciki su san abin da ake yi da yadda ake kashe kuɗaɗen da ake tarawa da irin kuɗaɗen da ake tarawa da kuma makasudin tara su da yadda ake kashe su da makarantu da ake ba da su ko makarantun yadda suke amfani da kuɗaɗen. Wannan shine a taƙaice makasudin wannan taro na yau da aka yi.
Kamar ɓangarori nawa ne suka halarci wannan taro?
To, akwai ɓangarorin jami'an mato makarantu, akwai ɗalibai, akwai 'yan jarida, akwai 'yan civil society, da kuma 'yan ASUU da 'yan KWASU da duk wanda yake cikin harkar tafiyar da ilimi na gaba da sakandare a wannan wurin yana nan, bayan jami'an gwamnati wanda suka zo daga fanni-fanni da kuma tsofaffin shugabanni da majalisa ta tarayya wanda suke da haƙƙin kasafin kuɗin da ake kashewa ga baki ɗaya a ƙasa.
To, mutane da yawa sun yi magana a wannan wuri, wasu sun miƙa ƙoƙon bara kan abin da ya shafi harkar ilimin gaba da sakandare. Wani mataki za ku ɗauka game da wannan buƙatu da aka nuna?
Dama ai abin da ma'anar a yi ɗin domin a samu ƙarin shawarwari yadda za a ci gaba da lissafin kasafin kuɗi na 2026. To ai kaga samun wannan shawarwari za mu kalle su mu ga kuma wa'anda suke yiwuwa bana, wa'ansu kuma za su an tura gaba, amma dai za a yi wani abu kan shawarwarin da aka samu insha Allah.
Masu buƙata ta musamman na Najeriya, me za ka ce musu ganin an samu wakilcinsu da su kansu suka nuna buƙatar su?
To, na farko dai su wanda yake darakta da ke kula da gine-gine ya ce yanzu dole ne duk ginin da za a yi sai an tabbatar da yana da tsari na kula da masu bukatu na musamman. Kuma sun kawo batun buƙatar za su so a yi masu wani gurbi a ofishin shi sakatare na wato ita ma'aikatar TETFund. To wannan kuma wani abu ne wanda mun zanna a wurin taro za mu kalli abubuwan abin da ke yiwuwa kuma shine za a yi.
A taƙaice, me kake so ka cimma burinka na ganin cewa an ciyar da wannan ma'aikata gaba?
Ai babban al'amari shine a sa mutane a ciki su san abin da ake kuma su ba da shawarwarin yadda za a ƙara bunƙasa abin da aikin wannan ma'aikata take. Kuɗi ne ake ansa masu yawa, kuma wajibi ne a gwada mutane yadda ake sarrafa wannan kuɗaɗen a duka jami'o'in gwamnatin tarayya dukkan.
Su da ke Najeriya kusan 250 da wani abu, banda polytechnics, banda colleges of education, ba wanda bai amfana da wannan kuɗin duk shekara.
Yanzu kun kashe nawa?
A yanzu ai abinda kawai za mu iya cewa dai mun yi kasafin kuɗi wanda an ba jami'u, a su makarantun an ba su allocation nasu na kashi 50%, wanda lissahin da muka ya wuce biliyan 500 da wani abu wanda aka ba su a hannunsu, to kuma za su kawo yadda za su kashe kuɗaɗen. Sannan sauran an yi aikin lafiya wanda za an faɗi, da kuma aikin wuta da aikin tsaro, duka wannan areas din ne wanda aka sa wannan kudade da ayyuka na musamman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.